Ayoyi sun ne mana magana akan kaɗaita Ubangiji da cewa kada bawa ya kasance ya bauta wani Allah, domin babu hatsari ga ɗan adam shine ya bauta wani Allah. Shi ko bautar Allah shine duk abin, duk ibada da ake wa Allah, mutum ya wani Allah, ko kuma wani iko da tasarifi da ake tabbatarwa ga Allah, ka tabbatar mutum ya tabbatar da shi ga wani Allah. Shi ne a nan ayoyin da suke mana magana duk akan wannan. Shi ne Allah ya ce a yada ko yada min dunillah. Waɗancan wanda ake bayani a baya, musamman wanda yake bauta wa Allah a gefe, yadda idan ya shiga musulunci ya ga daidai sai ya tabbata, amma in bai ga daidai ba sai ya bar musulunci ya ci gaba da bauta wa wani Allah, wanda Allah ya mana bayani cewa zalika huwal khusranul mubin. Sai ce yad'u min dunillah, wanda yake bauta wa gunki. Allah ya ce yad'u min dunillah, yana bautawa wani Allah, ma la yadurruhu, wani Allah nan da ba zai cutar da shi ba in bai bauta masa ba, wa ma la yanfa'u, haka nan ba zai amfanar da shi ba dan ya bauta masa, babu amfanin da zai masa a duniya ko a lahira. Allah ce zalika huwa dhalalul mubin. Kaga ko wannan hakan ai shine bata wanda yake mai nisa, shine ƙarshen bata wanda babu wani bata sama da wannan. Ka zo kana bautawa wani Allah wanda bauta masa da kake yi ba zai kare maka cuta ba, ba zai jawo maka amfani ba. To wannan shine ƙarshen bata mai nisa. Shi yasa Allah ya ce al-ba'id, wanda yake mai nisa, wanda yake babu bata mafi muni kamar wannan. Yad'u laman darru, wanda yake bautawa wani Allah, yana bautawa laman darruhu, wanda yake cutarwarsa aqrabu min naf'i, ita ta fi zama tabbas akan amfanar da shi. Yad'u laman darruhu, yana bautawa wanda yake cutarsa, cutar da zai samu gare shi a duniya, cuta a lahira, aqrabu, ita ta fi kusa min nafa'ihi, a bisa amfaninsa. Labi isal maula, wato Allah wadara, wato tir da wani mai taimako in ba Allah. Wa labi isal mashin, Allah wadara wani ma'aboci, wani makusanci, wani wanda mutum zai riƙe yana tare da shi in ba Allah ba. A wannan ayar yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Malamai sun ɗan tattauna akan amfani abin da ayar take nufi. Abinda kuma ya kawo tattaunawar shine, idan ka ce abu aqrabu, mafi kusanci, nan da aka ce yana bautawa wanda cutarsa ita ta fi kusa da amfaninsa. A wannan fassara za a kan cewa ma'ana bauta wani Allah kenan yana cutarwa yana amfanarwa, amma cutarwa ita ce tafi amfanarwa, tare da cewa bauta wani Allah ba shi da amfanarwa ko da sisin ba. An gane ko? To yaya ayar take? Ayar a bisa mafi kyawun tafsiri guda biyu ne. Tafsiri na farko, tafsirin Abu Hayyan, da yake cewa abin da yasa Allah ya kawo nan cuta mafi kusanci da amfanarwa, ya ce ai ayoyin guda biyu. Na farko, ya da min dunillahi ma la yadurruhu, wannan ana magana ne wanda suke bauta wa gumaka ko suke bauta wa irin wasu gumaka. To wannan suna bauta wanda yake ba cuta ba amfanarwa ko da sisin kwabo. Shi sa Allah ya kawo ya da min dun mala, ya kawo ma, wanda daman ma ana amfani da ita ga wanda yake ba shi da hankali. Kace ma haza, me wannan? Man haza, wane ne wannan? Shi kawo ma domin ba mutum ba ne ba, gumaka ke. Shi ce amma na biyu da ya ce ya da ce laman, ya kawo man, man ɗin nan ana nufin wato wani mai hankali ke. Sai ce abin da ake nufi, abin da ya kawo nan ma'ana.
Suke samun amfanuwa ko suke kare kansu daga cutarwa. Shine kamar waɗanda suke bautawa, kamar irin bautan Fir'auna ko kuma bautar da irin su Lamaru suke sa su. Akwai a duniya waɗanda ake bauta musu, in an bauta musu ana samun wani amfani na duniya. Akwai waɗanda ake bauta musu, ana bauta musu domin in ba a bauta musu ba za su azabtar da wanda ya bauta musu. To shine amfanin da ake nufi a nan. Yace ma'ana yadda ku suna bautawa laman darruhu, ga wanda yake cutar wanda za a samu a wajen Allah a duniya da lahira in an bauta masa, aqrabu, ita ce mafi kusa, min nafa'ihi, da ɗan amfani za a samu in ka bauta masa. Kaga wannan ba wata gunki ake nufi ba. Shi yasa aka Abu Hayyan ya faɗa, shi yasa aka yi bayani da ma a can gunki kenan, man kuma waɗanda ake bautawa ba Allah ba, ana bauta musu don neman wani amfani a gurinsu a duniya, ko ana bauta musu don tsoron wato cutarwa da za su yi wa wanda bai bauta musu ba a duniya. Shi sa Allah ya ce aqrabu, shine ma'ana min nafa'ihi din. A wata fasara kuma wanda Ibn Ashur yayi, ya ce a'a, ina cewa shi abin da yake cewa yad'u laman darruhu aqrabu min nafi, suna bautawa wanda yake cutarwarsa ita ce mafi kusa da amfanarwarsa. Yace a ka'ida na harshe, in an ce abu kaza shi ya fi kusa da abu kaza, ma'ana wannan abin da ya fi kusa shi ake samu, mun ne nesa ba a samu sa. Suna bautawa darruhu, cutarwarsa shine mafi kusa daga amfanarwarsa, ma'ana cutarwar ce babu amfanarwar. Shi ce ma'ana aqrabu ɗin nan, ma'ana domin in an ce aqrabu, misali kamar bayani da muke a ilimin gado, idan aka ce wane shi ya fi kusa da gado akan wane, ma'ana wanda ya fi shi zai ci gadon, wancan ba zai ci ba. Kamar ka ce a ilimin gado, ka ce ɗan ɗa shi ya fi kusa da mamaci akan ɗan ɗa, ma'ana ɗa shi zai ɗebe gado, ɗan ɗa ko ba zai samu ba. Saboda an ce mafi kusanci, ma'ana wanda aka ce shi ne mafi kusancin, to shi kaɗai zai tabbata, wancan ɗin ba zai tabbata ba. To suka ce haka liman darruhu, wanda yake cutarwarsa ita ce mafi kusa, ma'ana ita ce wanda take tabbas daga mai amfaninsa. Shi sa da yanzu fasarar farko na ce yad'u, suna bautawa, yana bautawa, laman darruhu, wanda yake cutarwarsa a bisa bautarsa, aqrabu, ita ta fi zama tabbas min nafa'ihi, ga amfanarwarsa. To haka malaman da suke fassara guda biyu. Amin. Allah ya ce, inna Allah yudkhilu alladhina amanu. Bayan Allah ya yi bayanai a bisa halin mushrikai masu bauta wani Allah da halin munafikai, sai kuma Allah ya faɗi halayen muminai a lahira. Allah ta sanya mu daga cikin su. Ya ce, inna Allah, tabbas, haƙiƙa Allah ta'ala, yudkhilu alladhina amanu, yana shigar da waɗanda suka yi imani, ko zai shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, bayan imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, zai shigar da su jannatin, aljannatai, shine gidaje na ni'ima na kwanciyar hankali. Tajri min tahtihal anhar, gidaje ne na ni'ima wanda ni'imar ta kai ƙoramu ne suke gudana ta ƙarƙashin wannan gidan da ƙoramu na nau'o'i daban-daban. Inna Allah, hakika Allah, ya fa'alu ma yurid, yana aikata abin da ya so. Yana daga cikin abin da Allah yake aikata abin da ya so, ya sakayya ga wanda ya so, wanda ya bi shi, ya yi azaba ga wanda yake ya saba masa, kuma babu wanda yake bibiyar dan me yi haka. Muminai Allah zai ba su aljanna da falalarsa, kafirai kuma zai azabtar da su da adalcinsa. Allah yana aikata abin da ya so. Allah ce, man kana yadhunnu. Wannan ayar kuma akwai fasara guda biyu. Fasara mafi shuhura, wanda kuma shi mafi tabbata, aya ce take bayani akan cewa duk wanda yake tsammani Allah ba zai taimaki manzon Allah ba. To wanda yake tsammanin Allah ba zai taimaki addininsa ba, to wannan ya je ya mutu da baƙin ciki, ya gani baƙin cikin nan nasa zai yaye masa damuwarsa. Tunda ɗabi'a ta ɗan adam, idan wani baƙin ciki ya dame shi, sai ya ga maganin baƙin cikin nan ya kashe kansa. Ko shi Allah ya to sai Allah ya kawo irin wannan misalan da mutane suke, kamar Allah yana so ya tabbatar mana cewa zai taimaki manzon Allah. Kuma mu wanda muka zo bayan wafatinsa da shekaru, Allah kuma ya gada mana da Alƙur'ani, ya gada mana da shiriyarsa, ya gada mana da maganganun manzon Allah da tarihinsa. Mu mun ga wannan. Domin ni da ku an tambaye mu, shin Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Domin a yanzu maganar da muke yi, a duk duniya babu mabiya wani addini sama da addinin da ya zo da shi. Ashe Allah ko ya yi ne, ya taimake shi. Shi ne addini na ɗaya a yawan mabiya. Ba ana nufin cewa wa musulmi sun fi yawa ba, a'a. In ka ɗauko addinai, ka ce Musulunci, Kiristanci, Yahudanci, ko ta kaza, ko ta kaza, masu addinin Buddha, masu addinin kaza, masu, to in ka haɗa su ga baki ɗaya a dukkan ƙididdiga ta duniya, cewa mabiya addinin Musulunci su suka fi yawa. Kaga Allah ko yayi ne, Allah ya taimake shi. Kuma mabiya addininsa su suka fi kowa son sa fiye da kowa. Domin ka san Michael Hart, lokacin da ya gaba da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa a duniya, lokacin da Yahudawa da Kiristoci suke masa ca akan wannan, don shi Bayahude ne. Da cikin tambayoyin da ya yi, ya ce, zan tambaye ku, wani mutum ne ya ci nasara a da'awar da ya yi shi tun da tun a duniya ga baki ɗaya kamar sa? Ya ce, a cikin ku wani mutum ne mabiyansa za su iya ba da ransu don kiyaye haƙƙinsa?
Allahu Akbar.
Shi babu. Ya ce, ku faɗa mu. Ya ce da ke ku yanzu za ku je a kashe ku don akan Annabi Isa, a wasu ku za a je a kashe su saboda Muhammadu. Ka san ku babu ku wanda ya ci ribar da'awa kamar sa. Kaga to wannan aya tana tabbatar mana, tana tabbatar sai Allah ya ce man kana yadhunnu, wanda yake zaton Allah yansurahu Allah, Allah ba zai taimaki manzon Allah ba fi duniya wal akhirah, Allah bai taimake shi a duniya ba, Allah bai taimake shi a lahira ba. To wanda yake zaton haka, to lalle falyamdud bi sababin ila sama. To wannan bi sababin ila sama, to wannan sai ya hau sama da igiya, shine saboda wani abu kamar maratayi, kamar igiya kenan, sai ya hau sama da igiya. Summa liyaqta, sannan sai ya rataye kansa, sai ya yanke kansa. Ma'ana ya sanya wa kansa igiya, ya samu sama, kamar saman ɗaki ko saman bishiya ko wani sama ne, ya rataye, ma'ana ya rataye kansa. Sannan summa liyaqta, sannan sai ya yanke ta. Kaga ya mutu kenan ko? To in ya ka falyanzur, sai ya duba ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghid, cewa wato tanadin da ya na kashe kansa, wannan zai kore masa damuwar da yake akan Allah zai taimaki manzon Allah. Ma'ana in mutum yana ganin kan cewa waraka da zai samu ya kashe kansa, to zai kashe kansa. Amma tabbas Allah, kamar Allah na cewa Allah sai ya taimaki manzon Allah. Sai ya tabaraka wannan abin da yake faruwa a garin Makka, gashi nan ana tai masa abubuwa, addinin kamar ba zai kai ba. Sai da cewa duk wannan farko ne, amma addinin sai ya kai. Sai Allah sai ya taimake shi, ya isar da sako kamin ya koma ga Allah. Wanda yake ganin ba zai isar da sako ba, to wanda ya kashe kansa. Fassara ta biyu, wasu na mai da lamirin man kana Allah, tana mai da lamirin ga mutum shi kansa, ma'ana mutumin da ya ɗebe ƙauna ga taimakon Allah. Mutum yana ganin shi Allah ba zai taimake shi a duniya ba, Allah ba zai taimake shi a lahira ba. To wanda ya ɗebe ƙauna ga Ubangiji, to abin da zai to ya je ya kashe kansa da bakin ciki, ya ga wannan kisan nasa zai kauta masa da bakin cikin da yake yi. Shine akan wannan ma'ana man kana yadhunnu, wanda yake tsammani Allah yansurahu Allah, Allah ba zai taimake shi ba. Shi wa wanda yake tsammani, shi mutum kenan, yana ganin Allah ba zai taimake shi a duniya ba, Allah ba zai taimake shi a lahira ba. To in yana ganin haka, to shikenan ya ɗebi ƙauna ga rahamar Allah duniya da lahira.
To shikenan, falyamdud bi sababin ila sama, sai ya je ya hau sama da igiyarsa, sun malyaqta, sannan ya yanke ta. Falyanzur, sai ya duba, hal yuzhibanna kaiduhu ma, irin wannan mummunan tanadin da yayi zai tafi masa da damuwa da yake so ya yi. Kamar wannan Allah, kamar Allah ana cewa kamar gatse kenan, gatse kenan. Wanda kuma irin wannan gatse din da yawa wasu suna yin wannan. Mutane kaga mutum an wai duniya ke man zafi sai ya je ya kashe kansa, ko duniya ke man zafi sai ya hau sama sai ya fado, ko ya rataye kansa, ko in duniya ke man zafi ya fada rijiya ko. Amma Allah cewa kai in ba kai ba sai rijiya ko. Wai ma'ana in ba kai baƙin cikin ba sai rijiya. Ina wannan kuskure ne, an gane ko? Ba wani wanda zaka ce in ba shi ba sai ka mutu, wannan ba daidai ba ne ba. Allah gane da mu.
Amin. Allah ƙara baraka.
Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am.
Allah ƙara jagoranci.